Baiwa Allah, zaki mamaki kin gama a ƙofar gidan.
Shine.
Eh, mu duk inda aka ce abu na alheri, to muna ƙoƙari mu ga cewa mun zo mun gabatar da murnar mu da jin daɗin mu.
Saboda shine cikar imani.
Eh, gaskiya. To shi yasa muka ga cewa kada mu yi ƙasa a gwiwa, lalle lalle mu zo nan ƙofar gidan mu nuna buƙatunmu kuma mu nuna bayananmu wanda muka zo da su ɗauke da.
Shine ai. Wato baiwar Allah, wannan da kike gani shine shugaban hukumar jin daɗi na nan layi. Ko turawa in suka zo za su yi taimako, shi suke fara samu. Sai an bi ta gurinsa ake gangarowa kaina. Saboda ni kuma ni ne shugaban mataimakin hukumar alhazan unguwar nan ta jin daɗi. Kin san alhazan kala biyu ne, akwai wanda suka je Garko, akwai wanda suka je Saudiya. To mu alhazan da suka je Garko, mu da su muke kula da
su ne.
Shi ne ai.
To ni ku har yanzu ba ku faɗa me ya kawo ku ba.
Kwantar da hankali. Mu nan da kika gan mu nan, ai ba wanda ya ruwa da ke. Ai ke ɗin ta daban ce. Ke fa kyanki ko gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan majalisa ko sanata. In fa kin samu fa ba ta yi kyau ba ne ba ki samu rep.
Eh, gaskiya.
Dama abin da ya kamu, mun ji zaki aure ne.
Wallahi.
Maganar auren ki ta kan kama, shi ne muka zo mu zazzaga miki fatan alheri. Saboda mu duk inda muke muna son mu ji za kulla alheri.
Eh, gaskiya.
A gidan rawa aka kulla aure daɗi muke.
Wallahi daɗi muke.
Bare a ce
Ba na mantawa lokacin da aka haɗa wani aure tsakanin wata karuwa.
Kuma a'a, kuma kai kar kuma duk mun zo mun gama ɗora mutunci.
To ai abin da yasa.
A'a, to kuma kai.
To shikenan.
Haka ake rayuwa, baiwar Allah. Allah ya nuna mana.
Eh, Allah nuna.
Fata na shine tun yanzu na sai sabon cokali.
Eh, gaskiya.
Saboda ni na san dole ranar bikinki za mu ga jarmiya.
A ƙwarai kuwa.
Yadda kike jannan wallahi sai mun ga.
To amma ka san wani abu da ke faruwa, ta gode wa Allah fa. Allah wallahi a wannan lokacin ka
Yanzu yar gidan Halilu
yi ba ta samu ba.
Ba doguwa ba ce sai fara.
Kuma Da jirin da komai.
Shi
ai abu nan.
In ka yadda ka san an goya mata amma kuma duk sai Sai
Kuma ni duk wallahi tallahi ki gode wa Allah. Wallahi
kamata yayi in so samu ne yau ki samu izu 10 ki karance shi
Kwarai.
Saboda kin yi abun arziki.
Wallahi kin yi abun arziki.
A nan layin ba wata wadda a nan layin ai mun gan shi.
A gashi.
Dan fari mai dan saje haka da cikar kyam kyam.
Wallahi.
Yar kibarsa duk ta kai ko ina yayi. Ba wanda ta samu irin naki.
Ai ina gaya miki ki gode wa Allah. Ba Allah ina ganin za mu yi gaba ko?
Eh, ai shine.
Eh, dama mu abin da ya kawo fatan alheri ne. Kuma da Allah da Annabi muna nan muna ci gaba da bibiyar ki, in bikin ma ya matso kuma an gama shirye-shirye ai za mu dawo ma.
Shine ai, eh.
To ba da mu za mu koma.
Za mu koma.
Eh, za mu koma.
Ba da matsala ba.
Ba matsala, amma dai ko akwai ma dai ba yawa.
Wato abin da ya kawo ni wurin ki dan in ƙara jaddada miki rufin asirin da zan miki ƙwaya ɗaya wani wannan auren.
Wannan mutumin so yake sa ta a cikin halaka ko? Gashi nan ya tsaya a ƙofar gidan. Wallahi yanda muka yi zaman lafiya da mijinta, Allah ya ji kan mijinta, Allah ya yafe masa kurakurai. Yara suna cikin maraici, shi yanzu gashi ya lallabo zai mata ƙarya. Na san cewa zai aure ta. Wallahi sai na lalata wannan abun. Wallahi yanda bai da lafiya sai dai ya je nemi ƴan uwarsa mara lafiya, ido na akan sa yake wallahi. Zuwa wajen zan in lalata abun in gaya mata gaskiya. Ai ni shine sa idon nawa. In sa ido akan abin da yake daidai, in sa ido akan abin da yake ba daidai ba. Bari in je ƙofar gida.
Mijinki ya mutu, abokinmu ne, amininmu ne, tare muke kasuwanci. Mu ƙyale ki kina zagadar zagadar a gari. To mu wannan faɗuwar mu ce a gurin mu. Kuma gaskiya ba? To shi sa ga gwamma in zo in shiga in fita ai magana auren nan. Ba kuma wasa ne ya kano ba. Kuma gaskiya ba? Yawwa. Kin da fara shirye-shirye ko?
Insha Allah.
To madalla.
Jiya ma na je na ɗan yi sayayya a kasuwa.
Yawwa.
Eh.
Mijin nan naki Allah ya gafarta masa. Mutumin kirki. Mutumin kirki.
Mutumin kirki.
Mutumin kirki.
Mutumin kirki, Allah ya ji kansa.
Amin amin.
Allah ya rahamshe shi.
Amin amin.
Bawan Allah nan mutumin kirki. Kuma shi makoci dan uwan makoci ne.
Dan uwan makoci ne, wannan haka take.
Kuma mu muna raye, muna raye ba za mu yi abin da zai cutar da ahalinsa ba.
Wannan gaskiya ne wallahi tallahi.
Dole ƙoƙarin da za mu yi mu janye abin da zai cutar da ahalinsa mu ajiye a gefe guda. Mu dawo da abin da zai taimaki ahalinsa.
Ina kike? Kar ki bi wannan dan sai dan iska ne kullun a gari.
Me yasa kai mana haka?
Kamar me?
Me yasa kai mana haka?
Me ya faru?
Ya kake yin ƙoƙarin ka tsallake akan wannan tsari da aka dora ka na shan magani?
Yau wani tsari?
Tsari da shan magani mana.
Wani maganin?
Magani kuma sai na faɗa kuma abu nan? Mijinki.
Mutumin kirki kuma yana raye ya taimake mu, baya raye kuma mu za mu taimake shi.
Gaskiya ne.
Eh, baya raye, ina ga maka mu sai mun taimake shi.
Wallahi haka ne.
Yanzu matarka Allah ya ji kanta, ai matsalar ne, matsalar ne. Kuma kai da aka kawo ka, aka tsaye da kai, aka saka akan layin magani, wace ka kauce?
Maganin mai aka sana kai.
Magani mana.
Za ka bani gurin ko sai na burma ma wuka? Wallahi sai in burma ma wuka.
To kin ji ya ce zai buga mamuka ko? Eh, to wannan matarsa da ta mutu.
Karki biye Wannan dan iskan.
Wani magana?
Ido ne wannan wutarsa a lahira daban take.
Ni ba na
Ah,
Ya za ki gane?
Alhaji.
Dan shege, eh.
Alhaji.
Me?
In gaya mata abin da ya faru ko kuma in janye hannunka matafi?
Za ka bar nan gurin ko ba za ka bar nan gurin ba?
Shine in gaya mata ai.
Za ka bar nan gurin Ko ba za ka bar nan gurin
Kin gani ko? Kin gani ko? Kin ga da kuma makami ko?
To ai saboda kare kai.
Yana da bindiga, wallahi yana da bindiga ko ba a san abin da yake ba.
Za ka bar nan gurin ko sai na burma ma wannan.
Ai aikin ka ne.
Ke karki biye wannan dan iskan ji, kin ji?
To a taƙaice wannan bawan Allah yana da lalura. Eh, wannan yana da lalura.
Me?
Kuma abin da ya kashe matarsa lalura ce.
Ɗan sa ido kai kwaɗan
Lalura ya ke yi.
Lalura, yana da lalura.
Ido baka yi.
Yana da lalura.
Basir ne ba kawai ne da ni haka in ya fito sai
To wai ni kan kuna ta
Basir ne ya fito ke fito mun haka gangan.
Ka faɗa mun menene?
Kan su ne ke giya.
Ye ɗan sa ido kai ka kware gwargwado.
Jiki jiki za mu yi magana.
Ka sa ido har
Jiki.
Madalla!
kan gado ka sa wa kowa har ma yan gwado gwado.
Daidai madalla. Idan ba sai na sa inda ba sai kashe ka ba shege nake an wannan.
Ka sai ka gwado.
Zaka ci.
To ai yanzu kai yanzu abin da kake kai daidai kenan.
Wallahi sai na sa inda ba yan kwanta kwanta zaka kashe ka. Allah.
Sai a baka ka kwantar da matan mutane.
Shi na ce maka. In ba kwantar da ni ba, ba kwantar da ita, ni sai na sa yan banga san kashe ka. Allah zan ma sharri. Ah!
Kaga to bari shiga gidan je in gaya mata. Ciki zan shiga in je in gaya mata, wallahi sai na gaya mata. Sai na gaya mata halin da kake.
Ɗan sa ido.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ina zuwa.
Eh, Alhaji, Alhaji, da Allah akan hanya nake. Wallahi akan hanya nake.
Me za a baka?
Eh, ai baka ji kayan aje da ta sau ba ma.
Mara lafiya ne?
A'a, ba ni kadai ne, ni aka ɗauko. Daman abin da yasa nake so Allah ya sa in zo in same ka a shagon nan, na wuce ranar nan sai na ga ba kai ba ne ba, sai na ga yara ne ake fito da kaya. Ana fito da kaya sai abin ya bani mamaki. Kuma kayan da ake fitowa da su wai ba kaya ba ne wanda aka so a kasuwa ake sakawa. Kayan shagon ne na ga ana fitowa da su. To shine ban sani ba, kuma gashi shagon duk ya faffaɗa. Da katan katan za a ga duk an aje abubuwa. To shine duk abin ya dame ni, na kasa gane cewa a shagon ne ake so a daina kasuwanci a wajen ko kuma a'a, ko kuma matsaloli aka samu. Wallahi Alhaji, ido na akan kai yake, duk harkokin da kake na rayuwa ido na akan kai yake. Kaga shinkafar nan ma da ai har waje da babu hanyar da zaka zo ka ratsa ma ka zo cikin shagon nan, amma duk shinkafar duk gasu nan duk babu. To shine nake so in ji dan Allah da Annabi Alhaji, wai yaya abin yake, yaya abin yake? Wallahi wannan abun ido na akan kai yake, wallahi duk abubuwan da ake gudanarwa na shagon nan wallahi ido na akan kai yake. Gidanka ma wanda ka siyar na can tsallake, ai na san ka siyar. To sai nake tunanin kuɗin kamar anan za a saka su, kuma sai na ga dai nan din yana ta yin baya. To shine nake so da Allah da Annabi Alhaji ga ya min yaya abin yake, wallahi akan hanya nake. Eh, akan hanya nake.
Ni ka batar da ni. Da na fara zaton cewa abin wa almara. Sai na ga abin naka hakika.
Wallahi tallahi hakikan ne. Eh, hakikan ne.
To bawan Allah. Linkafa ce ta ci gaba.
To.
Kaya da kaga ana fita da su. Alhaji ne ya ce yana buƙatar kayayyakin nan saboda ya gamma muna da su, kuma ba ɓoyewa muka yi ba, mu kayan al'umma ne. In an siya za mu siyar. Sannan mu nemi wasu. Allah ne ka kasuwa.
Allah ne ka kasuwa?
Eh, dan uwanka.
Ciniki aka kenan.
Eh, ciniki aka Ciniki aka yi.
Ciniki aka yi kenan.
Sannan kuma kaya da kaga na nan babu. Ka san duk abin da ka ajiye kana jira saboda kakka je ka hada da expire. In suka kare aka yi lissafin shekara. Sai ka ƙara fito da wasu. Ina da sito ya kai 7 a cikin nan Gwammaja. Ina da sito ya kai 8 a cikin Fage. Kuma kowanne a makare suke da kaya, sai dai in mutuwa za ka yi ka mutu.
Gida kuma da na siyar. Linkafa ce ta ci gaba. Yanzu in ka je Abuja, in ka je Tafa, kana zuwa ka ce a nuna ma gidan Alhaji. Alhaji na Buda. Za a nuna ma.
Likafa ce ta ci gaba.
Linkafa ce ta ci gaba.
Wallahi na tunanin, wallahi na tunanin kare a Wallahi.
Wallahi. Matin da kai zo da haka, na san wataƙila haka ce ta kawo ka.
Eh, za ta taimaka mu, wannan zai taimaka mu. Na gode, Alhaji. Ashe likafa shi Mu wai muna gene muna ta ce ka kare wallahi.
Eh wallahi. Eh wallahi.
Wallahi gani idan mu akan ka yake, muna ce Alhaji wallahi ya kare. Watan asara Alhaji ya kama, ashe watan asara ci gaban ka ne yazo kenan ko?
Malam.
Na?
Ka duba watan da muke ciki. Mai falala, murnar zagayowar shekara Annabi Muhammad.
Kwana muka
Amma kuma shine yanzu ka zo idan ka dama tsayuwar da kake a nan samun idanu To saboda wannan watan na baka biredin.
kake. Wallahi. To na gode.
Yau.
Na gode.
Dan duro ba. Kai ka duba mutum tsayuwar da yake a jikin ƙofar shago yana haka haka da ido, a irga mun kayayyaki. Wallahi na san maganin. Wallahi barkono zan sa a daka mu in yi shara da shi don uban ba ka ƙara tsayuwa a gun nan. Lissafin nan ba ni gaba ɗaya ka ruguza min lissafi wallahi. Amma ga yadda akwai tsinan ne. Kai, kawo biredin nan.